ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, a irin wannan lokaci muna tattaruwa don mu ƙara ma junanmu ilimi ta hanyar yin tafsirin Alƙur'ani mai girma, don raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani da neman kusanci zuwa ga Allah da yardarsa, da kuma raya masallacin da ibada a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana. A shekarar da ta gabata, idan ba manta ba, mun aje karatu a cikin Suratu Gafir a ƙarshen aya ta 65, huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ddin, alhamdulillahi rabbil alamin. Akan wannan ayar muka tsaya a shekarar da ta wuce. Kuma da yardar Ubangiji a yau, insha Allah ta'ala, za mu ci gaba akan aya ta 66 kenan, aya ta 66 a cikin Suratu Gafir. A nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana gamdakatar wajen dacewa da fassara ayoyin nan kamar yadda Allah ta'ala yake nufi da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga yin kuskure. Idan mun yi kuskuren, Allah ya yafe mana, kuma ya nuna mana kuskuren, kuma ya ba mu ikon gyarawa. Tafsirin bana insha Allah ta'ala zai fi mai da hankali zuwa ga jawo hankalin 'yan uwa musulmai cewa rayuwar lahira, rayuwar kiyama, ita ce rayuwa ta hakika. Da haka bai kamata ba musulmi ya wofintar da lahirarsa don kwaɗan duniya, don kwaɗan tara abin duniya. Mutum ya tozarta lahirarsa, bai kamata musulmi ya haka ba. Insha Allah ta'ala wannan shi ne abin da zai zama jigon saƙon tafsirin bana. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana jagora. Za mu tashi aya ta 66 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي، لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce, Qul inni nuhitu an a'budu alladhi tad'una min dunillahi lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Wannan ayar, Ubangiji ta'ala yana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da ya sanar da kafiran Makka wanda aka tura shi zuwa gare su cewa shi Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce shi da kada ya kuskura ya bauta ma abin da suke bauta mawa na gumaka. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya sabkar mai da bayanai na gaskiya cewa ba su cancanci abota musu ba, Allah shine wanda ya cancanci abota masa. Sannan aka umarce shi da ya miƙa wuya ga addinin Allah ga baki ɗaya, ya miƙa wuya ga Allah rabbil alamin. Shine Allah ta'ala yake cewa ƙul, ka ce ya kai Annabi Muhammad, ka ce ma kafiran Makka, ka ce ma duniya cewa inni nuhitu, lalle ni an hane ni, an a'budu alladhi tad'una min dunillah, an hane ni da in bauta ma abin da kuke bauta mawa koma bayan Allah. Lamma ja'aniyal bayyinat, domin dalilai sun zo min a fili wanda suke nuna cewa ana kaɗe ta Allah ta'ala ne kaɗai a wajen bauta, baya halatta a haɗa shi da wani wajen bauta. Daga wajen wa waɗannan dalilai suka zo? Min rabbi, daga wajen Ubangiji na. Wa umirtu, sannan kuma an umarce ni, an aslama li rabbil alamina, cewa in miƙa al'amurana ga baki ɗaya ga Allah Ubangijin halittu ga baki ɗaya. To kun ga a cikin wannan ayar Ubangiji ta'ala ya ba da umarni guda biyu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aka ce ya faɗa makafiran Maka. Waɗansu daga cikin maluman tafsiri suna cewa wannan magana da aka umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa makafiran Makka, ta an umarce shi ne ya faɗe ta don ta zama raddi gare su akan da'awar da suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya zo a yi haɗin gwiwa wajen bauta. Wannan shekarar in an bauta ma gumaka, in shekara ta kewayo sai a watsar da bautar gumaka ga baki ɗaya, sai a zo a bauta ma Allah. In an bauta ma Allah wannan shekarai, shekara ta kewayo sai kuma a haɗu gaba ɗaya har da manzan Allah ɗin a bauta ma gumaka. Ma'ana a yi haɗin gwiwa wajen bautar abubuwan da ake bauta. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, aka ce manzan Allah ya faɗa musu cewa shi an Allah ya hana shi ya bauta ma duk wani abu koma bayan Allah, ko menene shi, gumaka wanda aka yi da itatuwa da wanda aka yi da duwatsu, an hana manzan Allah ya duka ya bauta musu, saboda dalilai sun zo masa daga wajen Allah wanda waɗannan dalilan suke nuna cewa ba wanda ya cancanci abota mai sai Allah. Sannan aka umarci manzan Allah da cewa ya sallamar da al'amarinsa ga baki ɗaya ga Allah, bai da ta cewa sai yadda Allah ya ce, bai da zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa mashi. To wannan umarni ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma al'ummar sama ta shiga cikin wannan umarnin. Don haka daga cikin jigon wannan aya abin da take karantarwa, hani daga shirka da kuma umarni da tauhidi. Tana hana shirka, tana umartar a yi tauhidi. Don haka wajibi ne kowane musulmi ya tsayar da tauhidi, shi ne bautar Allah shi kadai. Wajibi ne kowane musulmi ya kora bautar wani abu wanda ba Allah ba, kowane ne shi, ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Wannan doka ce kuma sai aka fara da kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma sai yake nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bawa ne na Allah, tunda ana ce masa yi, ana ce masa karkai. Allah ya shirya da mu. To bayan da aka ce ya miƙa wuya ga Allah, ya miƙa al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala rabbil alamin, ubangijin halittu ga baki ɗaya, to sai Ubangiji ta'ala a gaba sai ya zo da wata siffa ta Ubangiji, waɗansu siffofi na Ubangiji, wanda waɗannan siffofin za su nuna mana cewa lalle Allah shine wanda ya cancanci abota masa. Duk wani abu wanda ba Allah ba, in ka aura da wannan siffofin za ga bai dace abota masa ba. Allah ya ce mi huwa allazi khalaqakum.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا.
ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqa thumma yukhrijukum tifla thumma litablugu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablugu ajalan musamma wa la'allakum ta'qilun. Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum, shi wannan ubangijin halittu wanda aka ce manzon Allah ya mika al'amarinsa gaba ɗaya gare shi, huwa alladhi khalaqakum, shine wanda ya halice ku, min turabin, ya halice ku daga ƙasa, bi khalqi abikum adama minhu, da ya halicci babanku na farko annabi Adam daga ƙasa ɗin. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya halice shi da ƙasa. Da ƙasa aka kwaba, Allah subhanahu wata'ala ya ƙera halittar annabi Adam da tsawon shi da faɗin shi. Bayan an yi wannan kuma ya busa mai rai, kuma annabi Adam ya tashi ya ci gaba da rayuwa a matsayinsa na ɗan Adam. Ba aya nan ciki da me aka halice shi? Da ƙasa. Amma da aka busa mai rai sai gashi ya koma ƙashi da tsoka da jini. Kaga wanda ya yi wannan shi ne wanda ya cancanci abota masa, don ba mai iya haka din in ba shi ba. Summa min nudfatin, sannan ya halicce ku daga maniyi, ai maniyin daga maniyi. Nan kuma halittar sauran mutane kenan. Shi annabi Adam da ƙasa aka halicce shi, Hawwa'u matarsa daga nan ƙashin haƙarƙari aka halicce ta. To idan ka cire su Hawwa'u da Adam, duka sauran mutanen da suka rayu a bayan ƙasa tun daga lokacin annabi Adam ɗin har zuwa yanzu, har zuwa tashin duniya, to Allah yana halitta su ne da sinadarin madiyi. Shi ne ya ce summa min nutfatin, bayan ya halicci annabi Adam daga ƙasa, to kuma sai ya dawo yana halittar 'ya'yansa daga maniyi. Summa min alaƙatin, bayan ya zauna maniyi sai ya koma gudan jini. Summa yukhrijukum ɗifla, ana nan ana sawwara shi a cikin cikin mahaifiyarsa har yi wata 9. Summa yukhrijukum, sai Allah ya fito da shi daga cikin cikin mahaifiyarsa ɗiflan, yana ɗan jariri ko jaririya. Wa yake yin wannan? Allah ne yake yin haka. Akwai wani a duniya wanda ba Allah ba wanda yake iya yin haka? Babu. Ashe yin wannan aikin da Allah yake yi shi kadai, to yana nuna maka shine wanda ya cancanci abota masa. To bayan ya halice ku jarirai, sai ya ci gaba da raya ku, kuna ƙara girma, kuna ƙara girma. Summa litablugu ashuddakum, har ku kai tsara girmanku, shine cikar girma a hankali da kuma a ƙarfin jiki. Daga yaro ɗin yana ƙara girma, yana ƙara girma, har sai ya kai peak na rayuwarsa, shine ya kai cikar ƙarfi da cikar hankali. Mun fahimta? Malam Abubakar Gumi a tafsirinsa ya ce min 30 sana ilal 40. Wannan lokaci na cikar girma da hankali yana fara daga shekara 33 zuwa shekara 40. Duk wanda bai kai shekara 33 ba, ƙarfinsa bai yi da cika ba, yana da sauran ƙarfi. Hankalinsa bai yi da cika ba, har yanzu yana da ɗan wani nau'i na naƙasa a hankalinsa. Amma daga shekara 33 zuwa 40, to wannan mutum ya gama cika a hankalinsa, ya gama cika a ƙarfinsa. Mun fahimta? To Allah zai raya ku tun kuna jarirai har ku kawo wannan matakin.
Kaga wa yake rayawa ɗin nan? Allah ta'ala ne yake yi. Ko uwa da mahaifi, mahaifiya da mahaifi sun sai da yaron su yake girma? Ba su sani. Sai dai kawai su ga yana girma, yana girma, ya ake yi ba sani ba. To Allah ne yake wannan aikin. Sun malita kunu shiyukan, ana nan ana nan har ku kai girma ya kama ku, ku zama dattawa, shine shiyukan. Mutum ya kai shekara 70, shekara 80, wani ma ya wuce shekara 80. Kaga wannan duk ya kai ajin me? Ya kai ajin dattijantaka. To sai Allah ya ce amma wa minkum man yutawaffa min qabl, amma ba kowa ne yake kai wannan matakin ba. A cikin ku akwai waɗanda ana ɗaukar rayuwarsu min qablu, kamun su kai wannan matakin, kafin ya kai mataki na cikar ƙarfi da tunani da hankali sai a ɗauki rayuwarsa. Kamun ya kai mataki na dattijantaka sai a ɗauki rayuwarsa. Ana yin haka ko ba a yi? Za a ga wani shekara 1 yaro ya rasu, wani shekara 2 ya rasu, wani shekara 3, wani shekara 10, wani sai ya kai shekara 50 sai ya rasu. Kaga bai kai ajin dattijantaka ba. To Allah ta'ala shi da yake wannan raya mutane ɗin nan bayan ya halicce su, an fito da su duniya, suna girma suna girma, su kai wannan matakin, su wuce wannan matakin, su kai wancan. Wani kuma ma bai kaiwa duka matakan sai Allah ya ɗauki rayuwarsa. To wanda yake yin wannan shine wanda ya cancanci abota mawa, kuma duk duniya ba mai wannan aikin saiwa sai Allah. Duk yadda mutum yake da ƙarfin mulki, yake takama da dukiya, ya yi kaɗan ya nuna wani ya ce wannan ni na halice shi. Duk yadda ƙasa ta kai da ƙarfin mulki da ƙarfin wayewa da technology, har yanzu ba ta iya nuna wani abu ta ce ga wanda muka halitta. Halittar ta zama daidai wa daida da ta irin Allah, har yanzu babu. Abinda ba suke da kwatance, in ka ji dukiyar da ake kashewa, wani zai ƙara sanya maka imani. Kun san akwai wani abu da suke yanzu, idan mace ba ta haihuwa ko kuma mijinta bai haihuwa, in an gano wata matsala ne, ana iya ɗiban maniyin namijin a ɗibi maniyin mace, sai a sanya su a wata kwalba wadda tana da yanayi irin na mahaifa. A nan zai dinga tasawiri tun daga maniyi ya koma gudan jini ɗin nan kamar yadda yake a cikin cikin mahaifiyarsa, har sai ya kai wata 9 ya zama mutum, sai a fasa wannan kwalbar sai a ciro shi, zai ci gaba da rayuwa. Yanzu wannan ai kaga ba a ce su suka halice shi ba, saboda me? Abinda sinadarin da suka yi amfani da shi ba nasu ba ne ba, ba nasu ba ne ba. Da aka kaga ba halittar su bace ba, halittar wace ce? Halittar Allah ce. To ko shi wannan in ka ji maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa kafin a yi wannan abin, amma Allah subhanahu wata'ala nawa ake kashewa a kuɗi yana ba da 'ya'yan nan kyauta a cikin mata ga su nan. Yau in ka je ka ɗauki rakon na matan da suka haihu sai kai mamaki. To wanda yake wannan tasrifin shi ne Allah, kuma shi ne wanda ake cewa abota mawa shi kaɗai ɗin nan. Mun fahimta? Allah ya ce yana muku haka ne daga jarirai ku kai wannan mataki, ku kai wannan mataki, litablugu ajalan musamma, dan ku kai wani adadi na kwanaki ko na shekaru musamma wanda an ambace shi abin ambato, shine ajalin da kowa ya ɗebo makansa. Kowa ya ɗebo makansa, wani shekara 50, wani shekara 10, wani shekara 100. Wannan ajalin ba a ƙari ba a rage, da ya zo shi kenan sai tafiya, kwanaki sun ƙare. Allah ya ce wala allakum ta'qilun. Allah yana yin haka ne don kun hankalta, ku kalli waɗannan dala'ilut tauhid fa tu'minu, ku kalli waɗannan dalilai wanda suke nuna a kaɗe ta Allah ku yi imani. Wa tatrukul jidala fi ayatihi, ku bar yin jayayya a cikin ayoyin Ubangiji. Duk wanda yayi wannan aikin to ya cancanci abota masa, kuma ba mai yin wannan aikin sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Allah ya shirye da mu. To bayan nan sai Allah ya ce mi
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ce huwa alladhi yuhyi wa yumit fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah ce huwa alladhi yuhyi, Allah nan dai shine wanda yake rayaswa. Duk wanda ya ga ya rayu, wa ya raya shi? Allah ne. Yanzu nan duk da ranmu, wa ya raya mu? Allah ne. Duk wanda ka gani da ransa, Allah ne ya raya shi. Wa yumitu, kuma shine yake kashewa. Duk wanda ya ga ya mutu, wa ya kashe shi? Allah ne ya kashe shi. Sai dai mi akwai sababi na mutuwa. Wani hadarin mota zai yi sai ya mutu, wa ya kashe shi? Allah. Amma menene sababin mutuwarsa? Hadarin mota. Kun fahimta? Idan an yi hadari wani ya mutu, wani bai mutu ba, wannan shi ke cewa Allah ya kashe wancan. Domin da hadarin mota ne sai kowa ya mutu a ciki, ko ba haka ba? Amma sai hadarin mota wani sai ga ya fita ko ƙwarza ne jikinsa. Mun yi hadarin mota, mutum biyu suka mutu cikin motar, waɗansu suka kakkarye, amma ni ko ƙwarza ne a jikina babu. Idan da ka ga shi hadarin motar ne ke kashewa, da sai kowa ya mutu da cikin motar, amma sai wancan ya mutu sai wannan ya rayu. Kuma sai a yi hadarin motar, sai ya ga mota ta bigi abin ga a gaba, sai ya ga na gaban bai mutu ba, na can ɗin baya ya mutu. Don haka Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Shi ya sanya wannan sarki da ya zamani da Annabi Ibrahim ya ɗauka shi ma yana da wannan power. Da Annabi Ibrahim ya gaya mashi ubangijinsa shine mai kashewa shi ke rayawa, sai ya ce indan wannan ne shi ma yana yi. Sai ya ce a ta gidan yari a ɗauko mutane biyu wanda sun cancanci an yanke musu hukuncin kisa. Sai aka je aka zo da su. A dokar ƙasar kashe su za a yi. Sai ya ce to wannan ni na mai afuwa ya tafi, wannan aje a kashe shi. Ya ce ma Annabi Ibrahim, to kaga na kashe wannan, wannan kuma na raya shi na mai afuwa. Sai Annabi Ibrahim ya ga cewa to wannan ma bai fahimci abin da ake nufi ba. To amma tunda ta nan ya bullo ba zai gane ba, dole sai an mai wannan falsafa din. Sai ce to shi ke da mun ji kai ma kana yin wannan. Ni Ubangiji na yana fitowa da rana, in gari ya waye rana tana fitowa daga gabas ta zo ta faɗi yamma, gobe ma zai zaki fitowa da ita. Kaiwa yana iyawa? A duk bala'insa bai iya wannan. Wancan ɗin dawa ba iyaye ba, jagwalgwalo ne kawai yake gani yayi. To Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. To wanda yake rayawa yake kashewa, wannan mandate ɗin a hannunsa yake, shi ya cancanci abota masa, ba wanda bai iya rayawa kuma bai iya kashewa ba. Mun fahimta? Sai ya ce fa'iza ƙaza amran, kuma shi Allah nan idan ya nufin wani al'amari ya kasance, fa inna ma ya ƙulu lahu, kadai abin da zai ce ma wannan abun kun zama, Allah ya ce fa ya kunu, sai ya zama. To kai ma gunkin da kake bauta mawa ya ce ma wani abu ya zama, ya zama mu gani. Ba mai iya ce ma wani abu ya zama ya zama sai wa? Sai Allah. To waɗannan siffofi da aka kawo a nan su ne suke nuna cewa Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota masa. Ka je ka zauna, na baka assignment, duk wani abu wanda waɗansu ke bauta mawa ka kwatanta shi da Allah wajen waɗannan ayyukan, ka ga yana iya yi. Za ka ga bai iya yi. Gumaka wanda aka sassaƙa wanda suke bauta mawa a can jahiliya ba sa iya wannan abu. Kai har wanda suka samu rudu a ƙwalwarsu suka mayar da waɗansu mutane abin bauta, mutanen da ake bauta ma ba sa iya haka. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawan Allah ne, annabin Allah ne, amma wasu sun yi guluwi a kansa suna bauta masa, yana iya wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, yana iya wannan?
To ba mai iya wannan saiwa sai Allah subhanahu wata'ala. Allah kaɗai yake iya haka. To ashe Allah shine wanda ya cancanci mu bauta masa, ba wani ba. Summa bayyana ta'ala jaza'ul ladina yujadiluna fi ayatin lahi. Duk da waɗannan hujjojin da aka kawo na abota ma Allah, akwai wanda hayan suna me? Suna ja, suna jayayya da cewa Allah ta'ala shine wanda ya cancanci abota mawa bil baɗili, ba tare da wata hujja ba sai ɓanna. To Allah zai faɗi sakamakonsu yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Amma wabada'a bi ta'jibil mukhadib fi sha'nihim. Kafin a faɗi mana sakamakonsu, sai Allah yake nuna mana ko yake mana ishara cewa irin masu jayayya da ayoyin Allah nan ba su zama abin mamaki ba kawa a ce ma Allah ke wannan abin, amma kai ka zo kana ja, wannan ba abin mamaki ba ne ba. Da haka Allah ya ce mai alam tara ilal ladina.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Allah ya ce alam tara ilal ladina yujadiluna fi ayatin lahi anna yusrafun. Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, ilal ladina yujadiluna fi ayatin lahi, zuwa ga waɗannan waɗanda suke jayayya fi ayatin lahi a game da ayoyin Allah. Ayoyin Allah a nan su ne alƙur'an, alƙur'ani. Suna jayayya da alƙur'ani. A da da yanzu duk an samu wanda suka yi jayayya da alƙur'ani, suke musun alƙur'ani daga wajen Allah ne, suke musun waɗansu ayoyi wanda alƙur'ani ya zo da su. Allah ya ce anna yusrafuna, baka mamakin yadda duk da alƙur'ani ya zo da ayoyin nan a fili wanda suke wanda Allah shine wanda ya cancanci abota ma, amma irin waɗannan masu jayayya da ayoyin Allah sun kasa gane haka. Sai gashi ana juyar da su, ana karkatar da su daga yin imani. Yanzu wannan ayoyin kaɗai ba su isa mutum ya imani ba. Duk wanda ya kasa yin imani da waɗannan ayoyin, an juyar da shi daga yin imani. To wannan bai zama abin mamaki ba? Ya zama abin mamaki. Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce mai gaba, alladhina
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
To suwaye masu jayayya da ayoyin Allah? Sai Allah ya ce alladhina kazzabu bil kitabi, su ne wanda suka karyata littafi alquran. Littafi a nan alqur'ani. Wannan alqur'anin sun karyata shi, sun ce ba su yarda daga wajen Allah yake ba. Mun taba jin wani wanda ya karyata alqur'ani? Eh, yanzu a wannan zamanin ba wanda ya karyata alqur'ani? A duk waɗannan kiristocin sun yarda da alqur'ani ne? Har su ne ake magana. Inda sai da za zo su yi imani ko? Idan da sun yadda wannan alƙur'anin daga wajen Allah yake, mi za su yi? Imani za su yi da shi. Domin alƙur'anin ya ce su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda ba su yadda ba, sai suka ƙaryata alƙur'anin. Shi ne Allah ya ce alladhina, su ne waɗannan, kazzabu bil kitabi, wanda suka ƙaryata littafi alƙur'ani, wa bima arsalna bihi rusuluna, suka kuma ƙaryata saƙonnin da muka turo da manzanni wanda suka zo kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine at-tauhid, min at-tauhid, na tauhidi da tayarwa. Wa hum kuffaru hadhihi al-umma, su ne kafiran wannan al'umma. Kaga sun ƙaryata alƙur'ani, sannan sun ƙaryata duk saƙonnin da manzanni suka zo da shi kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fasaufa ya alamuna, da sannu nan gaba kaɗan za su gane ɓannar da suka yi, za su samu sakamakon ƙaryata alƙur'anin nan da suka yi da kuma ƙaryata saƙonnin manzanni da suka yi. Nan ba da daɗewa ba za su ci karo da sakamakon wannan aiki nasu. A ina ne za su samu wannan sakamakon? Allah ya ce mi idil
في أعناقهم والسلاسل يسجرون.
Na'am, Allah ya ce na'am fil jahim.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Allah ta'ala ya ce idil aglalu fi a'naqihim was-salasilu Yushabun. Allah ya ce ranar da za su gane kuransu, ranar da za su girbi sakamakon ƙaryata Alƙur'ani da suka yi, sakamakon ƙaryata annabawa da suka yi, idil aglalu, za su gane wannan ne a yayin da suke cikin ƙuƙumai a wuyoyinsu. Kun san ƙuƙumi ko? Na? Ba san ƙuƙumi ba? Ta wata ankwa ce a wuya amma ake ɗora ta. Idan aka sa mutum ita a nan, sai ta tokara wuyan, sai ya zama to bai iya haka kuma bai iya haka, bai iya juyawa. To na shi ake ce ma ƙuƙumi. Za a sanya musu ƙuƙumi. Sannan Allah ta'ala ce wasalasilu, nan kuma hannuwansu ga sarƙoƙi da ƙawahuwansu an ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi. Allah ya ce yushabun ay yujra'una biha, an jawo su da waɗannan sarƙoƙin, haka za a jawo su. Wannan rana alkiyama kenan. Za a sanya musu ƙuƙumai, a sanya musu mari a hannuwansu da ƙafafuwansu, haka mala'iku za su jawo su zuwa ina? Allah ya ce fil hamimi, ana jan su a cikin tsananin ruwan zafi. Sun mafin nari yusjarun, sannan a ja su a watsa su cikin wutar jahannama. To a wannan ranar ne za su girbi sakamakon ƙaryata wannan da suka yi a nan duniya. Kaga me sakamakon su? Wutar jahannama a taƙaice. Kuma Allah ta'ala ya bayanin kaifiyar yadda za a kai su wutar jahannama, suna wulaƙanci, suna ƙasƙantattu, ko da kawai a nan duniya sun kasance masu izza maɗaukaka. Allah ya tsare mu. Don haka ƙaryata Alƙur'ani babban haɗari ne a musulunci, yana fitar da mutum daga musulunci, kuma kaji sakamakon da ake wa mutum. Haka ƙaryata wani sashe na Alƙur'ani, shi Alƙur'ani wajibi ne kai imani da shi gaba ɗaya. Yana da ayoyi 6,000 da wani abu. In ka cire aya ɗaya ka ce ita kaɗai ba ka yi imani da ita ba, amma duk sauran ka yi imani da su, ba ka yi imani da Alƙur'ani ba. Haka duk abin da aka ce Alƙur'ani ya faɗa, mai imani da shi, mu gaskata, mai aiki da shi. Allah ce mai gaba, sun maƙila lahum.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون.
Sun maƙila lahum aina ma kuntum tushrikuna. Suna cikin wannan halin an jawo su. Sun maƙila lahum, sai a ce musu, aina ma kuntum tushrikun, ina allolin da kuke bauta mawa a can duniya, ba za su kawo muku taimako ba? Min dunillahi.
من دون الله قالوا ضلوا عنا.
Na'am, bal.
قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
Na'am, Allah ta'ala ce min dunillahi, za a ce musu ina abubuwan da kuke bauta mawa a can duniya, min dunillahi, ko ba bayan Allah, ko kuma min dunillahi ma'ahu min ma'budatikum, wanda kuke bauta mawa tare da Allah a can duniya, gumakan da kuke bauta mawa da kaza da kaza da kaza, wanda suna ina? Ba za su kawo muku taimako ba a nan? Gashi dai yanzu an kama ku an daure, za a kai ku wuta. Qalu dallu anna, sai mutanen nan su ce dallu anna, sai ai sun bace mana, gabu sun bace mana, anna ba mu gansu ba, fala narahum, ba mu gansu ba, wata rukuna fil azabi, sun ban mu cikin azaba. Bal, sai kuma su dawo daga baya su ce bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, ce a'a, kai ai mu ba ma kasance muna bautar wani a can duniya ba. Ai an karu ibadatihim iyaha, suna inkarin bautar da suka yi, ba su gansu ba su kawo musu taimako ba. Sai ce kai mu ba ma bauta mu kowa ba a can duniyar, ba wani wanda muka bauta mawa. Allah ce kazalika yudillullahu alkafirina, kazalika yadda kaji an fatar da waɗannan har sun je sun girbi sakamakon su, to kamar haka ne kuma yudillullahu alkafirina, Allah yake batar da waɗanda suke kafirai. Allah ya shirye da mu. Wa yuqalu lahum aidan, sai kuma a ce musu zalikum.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq wa bima kuntum tamrahun. Allah ya ce sai kuma a ce musu zalikumul azab. Kun ga wannan azabar da ake muku? Kun ga wannan azabar da aka tura ku cikinta? To ana yi muku ita ne bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaqi, saboda abin da kuka kasance kuna yi na farin ciki a can gidan duniya ba tare da wata gaskiya ba, na yin jayayya da ayoyin Allah. Ai lokacin da suke jayayya da ayoyin Allah suna yi ne cikin jin daɗi, suna yi suna jin daɗi, suna ganin abin da suke daidai ne. To saboda wannan ne Allah mai girma da ɗaukaka yake ɗanɗana muku wannan azabar. Ana yi muku haka ne saboda abin da kuka kasance kuna yi na girman kai da alfahari da farin ciki a bayan ƙasa ba tare da wata hujja ba, bighairi alhaq, ba tare da wata hujja ba. Wa bima kuntum tamrahun, kuma ana yi muku haka ne saboda abin da kuka kasance kuna yin walwala da shi, abin da kuka kasance kuna yin walwala da shi fil farhi, cikin farin ciki. Kuna farin ciki, kuna takama, kuna jin daɗi, kuna walawa, kuna fantamawa, kuna ganin kun fi ƙarfin Allah, ba abin da za a yi muku. Duk saboda wannan ne sai Allah ta'ala ya yanke muku wannan hukunci a gobe kiyama. Allah ya shirya da mu. To duk bayan an gama yi musu wannan tambayoyi, finally sai a ce musu udkhulu abwaaba jahannam.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah ya ce udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Allah ya ce udkhulu abwaaba jahannama, sai a ce musu ku shiga abwaaba jahannama, ta wannan kofofi na wutar jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. Dan wutar jahannama bai san a ce mai khalidina fiha. Dan wuta da za ka ce mai ka shiga wuta bayan shekara ko nawa za ka ce za ka fita, zai farin ciki. Amma idan ka ce mai ka dawwama a ciki, to wannan kalma baya santa, kalma ce mai haɗari a faɗa wa mutum ita. Allah ya tsare mu daga jin wannan kalma. A ce ku shiga kuna masu dawwama a ciki, ma'ana ba ranar da za a fitar da ku zuwa aljanna, saboda me? Kun mutu da kafirci. Allah ya ce fa bi'sa mathwal mutakabbirin, tir da wannan makoma ta masu girman kai, tir da ita, tir da makoma in ta kasance wutar jahannama ce. Ina amfanin wannan makomar? Mutum ya gama jin daɗi da walawa a nan duniya, ya ce lahira kuma a ce ya tafi wuta. Ina amfanin daɗin da ya ji a nan duniya? To shi ya sanya kar ka baɗi jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne ya ruɗe ka. Wala kar ka bari daɗin duniya ya ruɗe ka, saboda lahira in kai bari haka lahira ba za ta yi maka kyau ba. Ka fifita rayuwarka ta lahira sama da rayuwar nan ta duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a wani hadisi yake cewa ranar alkiyama za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a nan duniya. Wa ya fi kowa shan wahala a duniya? Na'am? Akwai shi a nan ciki? Babu shi da ciki. Eh? A kasa wani ya ji wahala, in ya ji wahala sai ga duk duniya ba mai wahala shi. Wani ma an yi tashi wata magana sai dai ya kalle kai ka rasa dariya za ka yi mai ko kuka za ka yi ko tausayi za ka yi mashi. A to wani hon ya ji wahala sai ce shi da ƙaho hannun shi yake zai busa kowa ya mutu. To in ya mutu ina za a? Eh, kuma shi tun da yake ƙahon ya taɓa jan an ce mutum zai busa shi. To kaga sai ya kasa gane me za ka yi mashi. To duk yadda yake ganin yana wahala a dai wannan duniyar, in an bincika sai an gano wanda ya fi shi wahala. To ai mu wace wahala ma muke cikinta? Eh, kawai muna da rainuwa ne wani lokaci, amma sai ka gamu da wani sai ya gane cewa kai sarki ne ba. Mun gane?
Abokan tatsuniyar nan ba, wanda yake ganin ya fi kowa talauci a duniya, ya je wajen sarki ya ce a yanka shi. Lokacin sarakuna na yanka. Ya sarki ya ce, ya za a yanka ka? Ya ce shi talauci ya dame shi wa duk duniya ba mai talauci, shi kawai a yanka shi ya huta da talauci. Sarki ya magiyar duniya, ya ce shi a yanka shi. Sarki ya ce a je a yanka shi. An tashi za a ta a yanko shi, sai wani ya daga hannu ya ce, alaga wata ranka ya yana da magana. Sarki ce, to ku tsaya, wannan da magana. Me ya magana ka? Ya ce, ranka ya daɗe, idan an yanka shi, wannan walkin na jikinsa, kaga lokacin ma walki ake sa, don Allah a taimaka min da walkin, ina so. Sai ya ce, kai, yanzu akwai wanda ke sa walki da? Ya ce, to a yi haƙuri ranka ya daɗe, a bandi na ba ya rena ne. To Allah kaɗai ya san wannan bawa wanda ya fi kowa shan baƙar wahala a duniya, amma akwai shi. To shi ɗin Allah, manzan Allah ya ce za a zo da shi ranar alkiyama. Ranar kiyama za a zo da shi. Idan aka zo da shi, sai a saka shi aljanna sibgatan, in ji manzan Allah. Tsomawa ɗaya kawai za a yi, sai a cire shi, ya ɗan ji daɗin aljanna da iskanta da abin ga, amma dai kaga ko zama bai yi ba, ba abin da ya ji, kawai dai ya je ni'imar ta bugai. Amma wannan ni'imar da ta bugai, manzo Allah ce idan aka fito da shi aka tambaye shi, kai bawan Allah, wai ka taba wahala kawa a rayuwarka? Zai ce, wallahi tun da nike ban taba wahala ba. Ina wahalar da yayi? Ya manta, ya manta. To yanzu tsoron wahala ya kamata ya sanya ka saki Allah? Sai a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya. Waye shi? Ila akwai shi a nan ko babu shi? Ta ce ga ago da kila. To wanda ya fi kowa shan, ya fi kowa jin daɗin duniya, sai a zo da shi, amma kuma an je lahira wuta zai ta yi. Manzala ce shi ba sai a tsoma shi wuta, shi ma tsomawa guda sai a ciro shi, ba a ƙona shi ba, a mai kawai saka shi aka yi kawai aka ciro shi. Shi kuma sai a tambaye shi, bawan Allah, ka taba shan daɗi kawa, ka taba jin daɗi a rayuwarka? Zai ce wallahi bai tun da Allah ya shi bai taba jin daɗi ba. Wai na daɗin da ya ji na duniyan nan har ya manta. To yanzu wannan daɗin duniyan wanda yake haka, ya kamata saboda shi ka bar lahira ka kama duniya, ka saki lahira, ka je a tsoma ka wuta, ba su tsomawa guda ba ka dawoma ciki? Ya kamata mai hankali ya haka? Bai kamata ba. Da haka mu girmama rayuwarmu ta lahira. Wallahi kar mu damu da wannan rayuwa ta duniya, karewa take yi. Kuna dai kallo yadda take duniyan nan, karewa take yi. Wani ma da ransa za ta kare masa, ba sai ya mutu ba. Yanzu ba gwamnoni ne za su sauka bayan sun yi shekara 8 suna mulki ba? Yanzu mulkin bai kare ba? Ya kare, amma suna da rai ko ba su da rai? Da ransu, amma sai dai su koma gehe guda yanzu a dinga cewa tsohon gwamna, wani kuma sai ya zo ya hau. Mun gane? To Allah ta'ala ya sanya mu aljanna. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya dawo kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai lallashe shi cewa kar ya damu da jayayyar da kafirai suke yi da shi, da ƙaryata shi da suke yi, ya yi haƙuri, ya dage, ya tsaya kan da'awarsa, ya ci gaba, taimakon Allah zai zo. Allah ya ce fasbir.
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Allah ta'ala ya ce fasbir inna wa'adallahi haqqun fa imma nuriyannaka ba'dal ladina iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna yurja'una. Allah ya ce fasbir, ya kai annabi Muhammad, fasbir, kai haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, bi azabihim, cewa zai musu azaba. Kai haƙuri, lokacin ne bai zo ba, amma zai zo, zai musu azabar in lokacin ya zo. Fa in ma nuriyannaka, ko dai mu nuna maka tun da ranka ba'adal ladinu iduhum na iduhum, wani sashe na abin da muka yi musu alƙawari na azaba a nan duniya, Kafin aje ta lahira kenan. In ma dai mu nuna maka ka gani da idanuwanka an masu azabar tun daga nan duniya. A wani tafayyan ne? A wani tafayyan yawa, ko kuma mu jinkirta maka mutuwa ɗin, mu barka, mu ɗauke ka kai, afuwan, mu ɗauke ka kafin mu yi masa azaba ɗin. Fa'ilai na yurja'una, ko mun masa azaba kana duniya, ko ba mu yi masa azaba baka duniya ba, wa ilaina yurja'una, gare mu ne za a dawo da su, kuma za mu yi musu azabar da muka yi musu alkawari za mu yi musu ɗin saboda kafircin da suka yi. To kaga ana lallashin manzan Allah ake cewa ya haƙuri, alkawarin Allah gaskiya ne. Waɗannan da suke jayayya da shi, waɗanda ba su imani ba, lalle sai ya musu azaba. To sai aka ba manzan Allah labarin cewa ko dai a yi musu azabar tun yana da rai ya gani, ko kuma ya rasu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi musu azabar ba, sai sun je lahira sai a yi musu. To Allah da ikonsa ya musu azabar tun manzan Allah yana da rai. Lokacin da aka je yaƙin Badar, Allah ya kakka ya ta hannun musulmai an karkashe kafirai manya, sai da aka kashe kafiri 70, aka kama 70 da ransu. Waɗanda aka kashe ɗin nan duk waɗansu jigon kafirci a duniya a lokacin suna ciki. Manzo Allah ya sa aka tora su cikin wata tsohuwar rijiya aka binne su. Bayan 'yan kwanaki manzan Allah ya hau doki ya je wurin, yana kiran sunayensu, yana ya kaiwa ne, alkawarin da Allah ya yanzu ya zama gaskiya ko ƙarya ne har yanzu? Ya kaiwa ne, alkawari ya zama gaskiya ko ya zama ƙarya? Sai na Umar ya taba manzan Allah ya ce, ya Rasulullah, ya kake magana da su kuma bayan sun mutu har sun fara riɓewa? Manzan Allah ya ce, eh, Allah ya maido musu da ransu yanzu don su ji wannan saƙon da zan faɗa musu don a ƙara bakanta musu rai. Bayan nan kuma sai a cire ran. To kaga Allah ta'ala yau manzan Allah haka. To bayan nan sai Allah ya ce mi wa ma kana li rasulin.
ولقد أرسلنا
نعم. ولقد أرسلنا.
رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآيات إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika, kuma lalle haƙiƙa mun aiko da manzanni min qablika, kamun ka kai annabi Muhammad. Ka ganin ma lallashi ne ake masa cewa ai an turo da waɗansu manzannin kamunsa, su ma sun zo sun yi da a wannan an ƙaryata su, waɗansu ma ba a yi imani da su ba. To yadda aka yi masu suka yi haƙuri, kai ma manzan Allah mi za ka yi? Kai ma yi haƙuri. Mun gane? Allah ya ce minhum man qasasna alayka, a cikinsu akwai wanda mun ba da labarin, mun baka labarinsu, mun baka labarinsu. Ai Alƙur'ani ya ba da labarin annabawa ko an ba da labarin Annabi Nuhu, har ma sura ke da akwai mai sunansa. An ba da labarin Annabi Ibrahim, akwai sura mai sunansa. An ba da labarin Annabi Salihu, an ba da labarin Annabi Lut, an ba da labarin Annabi Yaqub, an ba da labarin Annabi Yusuf, akwai sura mai sunansa. Da haka annabawa akwai wanda mun baka labarinsu. Wa minhum man lam naqsus alayka, a cikinsu kuma akwai waɗanda ban baka labarinsu ba. Tunda ba a ba manzan Allah labarinsu ba, mu mun ji labarinsu? Ba mu ji labarinsu ba.
Wannan sai yake nuna maka cewa bayan annabawan da aka faɗa Alƙur'ani guda 25, to akwai waɗansu annabawan wanda Allah bai ba da labarinsu ba, amma su ma sun zo wajen mutanen, sun yi da'awarsu, sun koma. Allah bai so mu ji labarinsu ba, don haka ba a faɗa wa manzan Allah ba. Da wannan ne malamai suke cewa ba wanda zai iya gaya maka adadin annabawa, tunda akwai wanda ma ba a ba da labarinsu ba. Mun gane, akwai hadisai wanda suke zowa suna faɗar cewa annabawa kaza ne, kaza ne, wanda waɗansu ma Malam Abubakar Gumi ya kawo a tafsirinsa, amma abin da malamai suke cewa waɗannan hadisan duk ba su inganta ba. Muhammad Nasiruddin Albani a Silsilatul Ahadisi Sahiha yayi a sahiha yayi maganganu akan waɗannan hadisan inda yana rashin ingancinsu. Da aka zance mafi inganci, ba wanda ya san adadin annabawan da Allah ya aiko. Waɗannan da muka ji labarin su ne Allah ya so mu ji labarinsu. Mun fahimta? Bayan nan sai Allah ya ce wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillahi. Wa ma kana li rasulin, bai dace ga wani manzo ba, an ya'tiya bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Li'annahum abidun marbubun, domin su ma annabawan bayin Allah ne, Ubangiji ba a ubangijinsu ne. To don haka ba sa iya zuwa da wata aya sai da me? Sai da umarnin Allah, sai da yarda Allah. Aya a nan ana nufin mu'ujiza. Annabawa kowanne ya zo da irin mu'ujizarsa. Wannan annabin zai zo, mu'ujizarsa kaza ce. To ba sa iya zuwa da wannan mu'ujizar sai da izinin Allah, amma su a karan kansu ba sa iya zuwa da ita. Fa'iza ja'a amurullahi qudiya bil haqqi, idan kuma al'amarin Allah ya zo, binuzulil azabi alal kuffar. Al'amarin Allah a nan shine sabkar azaba daga wajen Allah. In annabin ya zo yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sun ƙi yin imani, har Allah ya ɗauki matakin turo da azaba a cikinsu. To idan wannan azabar ta zo, ƙudiya bil haqqi, sai Allah ya hukunci na gaskiya bainar rusuli, tsakanin waɗannan manzanni, wa mukazzibihim, da kuma wanda suka ƙaryata su. Wa khasira hunalikal mubtiluna, a nan ne waɗanda suke ɓanna, ay almujadiluna fil haqqi, wanda suke yin mujadala a cikin gaskiya, suke jayayya da gaskiya, to a wannan lokacin ne za su tafka asara, domin za su halaka suna kafirai, kuma Allah ya tayar da su kiyama suna kafirai, sun mutu cikin azabar Allah, kuma a tayar da su cikin wata azabar ta Allah. Allah ya tsare mu. To bayan sai Allah ya ce
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Na'am. To bayan nan Ubangiji ta'ala zai ambaci waɗansu daga cikin ni'imomi da ya yi ma ɗan adam, da ya yi wa mutane, don su ƙara nuna ma ɗan adam cewa Allah nan shine wanda ya cancanci abota masa. Allah ta'ala ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kuluna. Allahu, shi Allah, allazi ja'ala lakumul an'am, shine wanda ya sanya muku an'ami, dabbobin ni'ima, hiyal ibil wal baqari wal ganam, su ne raƙumma da shanu da awakai, litarkabu minha, dan ku hau waɗansu daga ciki, wa minha ta'kulun, kuma ku ci daga waɗannan dabbobi. Kamar raƙumi ana hawa, ana ɗaukar kaya, ana ci. Kamar shanu ana ci, ana aikin gona da shi. Kamar dabbobi ƙanana ana ci, ana shan nonansu. Mun fahimta? To Allah shine wanda ya halitta mana su don mu yi amfani da su. Allah ya ce ne walakum fiha.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ta'ala ya ce walakum fiha manafi'u walitablugu alaiha hajatan fi sudurikum Wa alaiha wa alal fulki tuhmalu. Wa lakum fiha manafi'u. Sannan kuma akwai ababen amfani gare ku daga cikin waɗannan dabbobi. Kuna tatsan nonansu, kuna amfani da ainihin abin ga 'ya'yansu annasal, kuna amfani da gashinsu. Akwai dabbobin da ake yankan gashinsu ana sufi da shi, ana yin tufafi da shi, da sauran amfani dai ga sunan kala-kala wanda kuke yi da dabbobi ɗin nan. Walitablugu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma dan ku biya wata buƙata da ke cikin zukatanku da waɗannan dabbobin. Wace buƙata ce? Iya hamlul afqal ila bilad, shine dora kayayyaki da kuke ma waɗannan dabbobi zuwa garuruwa. A dora ma raƙumi kaya ya kai wani gari. A wancan zamani na da duk da su ne ake amfani, duk da har yanzu akwai wuraren da in ka je da su ake amfani wajen safara da sauransu. To kaga wannan ni'ima ce. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, wa alaiha ay fil barri, sannan kuma kuna hawan waɗannan dabbobi ana tafiya da ku a bayan ƙasa, ku hau dabba daga nan zuwa wuri kaza, zuwa wuri kaza. Wa alal fulki, sannan kuma akan jiragen ruwa, ai as-sufun fil bahr, jiragen ruwan da suke yawo a bayan teku, tuhumaluna, a nan ma ana ɗaukar ku daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa, daga wannan gari zuwa wannan gari, da kwale-kwale. Akwai garin da zaka je sai ka iske ruwa ya ratsa, kwale-kwale ne suke hawa daga nan su je wannan gabar. In kun hau kwale-kwalen nan, wake ɗauke da ku? Allah ne. Mun gane? Domin inda za ka gane Allah ne ke ɗauke da ku, in ka je bakin gulbi ko bakin teku ko bakin inda ruwa yake, za a ga kwale-kwale, mutane sun hau, an loda kayan abinci, an loda mutane da dabbobi, sai su tafi bisa ruwa kawai suna tafiya su je inda za su, da nauyinsu da komai, ba su nutse ba. Amma in ka ɗauki tsakuwa ka jefa, mi za ta yi? Me yasa ita ta nutse? Waɗannan mutanen ba su fi nauyi ba? To me yasa su ba su nutse ba? Me yasa? Na? Na? E, ikon Allah za ka ce. Kaga ashe idan da nauyi ne ke sawa a nutse, da waɗannan mutanen min babu aula su fi cancanta a ce sun nutse. Amma da yake abin ikon Allah ne, sai ka ga ana ta tafiya. Idan ka shiga jirgin ruwa za ku yi tafiya, sai kun tafi kun bar bayan ƙasa ga baki ɗaya. In ka juya ka kalli baya, ba ka ganin komai, iya ganin ka sai ruwa. In ka kalli gaba, ba ka ganin komai, iya ganin ka sai ruwa. Dama haka, hagu haka. Wa ke riƙe da ku yanzu ana? Ai Allah. To haka fa jirgin ruwan nan zai zo ya kwashi mutane daga wata ƙasa ya tafi wata ƙasa. Allah ya kiyaye bai nutsewa. Kaga jirgin ruwa akwai ɗakunan wanka, akwai ɗakunan bacci, kai har filin ƙwallo akwai. Kuna tahiya, waɗansu na can su ƙwallo ma suke. Kaga wannan duk iko ne na Allah. To Allah subhanahu wata'ala da ya muku wannan ni'imomin, ya cancanci abota mai ko bai cancanta ba? Ya cancanci abota mashi. Dan haka shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota mashi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ni
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Wa yurikum ayatihi fa ayya ayatin lahi tunkiruna. Wa yurikum ayatihi, haka kuma Allah yana nuna muku ayoyinsa, fi kulli shay'in, a cikin komai, wanda zai nuna muku gaskiya. Litatruku almujadalati fiha, dan ku bar jayayya da Allah, ku bar jayayya da ayoyin Allah. Duk abin da ka kalla, wallahi akwai aya cikin wannan abin wanda ke nuna maka Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota masa. Sai Allah ya ce fa ayya ayatin lahi tunkiruna. Shin daga cikin waɗannan ayoyin na Ubangiji, wacce ce ba ku yadda da ita ba kuke inkari? Akwai? Babu. Ko ba haka ba? Yanzu nan ciki da muke ɗin nan kawai ba akwai ayoyin Allah ba? Kalli wannan masallacin, shi kanshi ayar Allah ne. Yadda aka gina shi, Wannan sama ɗin nan ta zauna ba ta haɗu ba, wa ke riƙe da ita? Aya ce ta Allah. To ayoyin Allah suna nan a cikin komai. Allah ya ce mai afalam yasiru?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم أشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashadda quwwa wa atharan fil ardi fama agna anhum ma kanu yaksibun. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu mutane ba sun yi tafiya a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su yi duba zuwa ga yadda makomar waɗanda suka zo kamin su ta kasance, ay min al'umamil madiya, daga cikin al'ummomi wanda suka wuce, allati ahlaknaha, wanda Allah ya halakar. Ba za su tafi ba su ga garuruwan waɗannan mutane wanda aka halakar, su ga yadda garuruwan suke. Allah ya ce kanu akthara minhum adadan wa malan, sun dai fi su yawan dukiya da yawan mutane, wa shadda quwwatan, sun fi su tsananin ƙarfi. Samuda wannan da ake magana ba su da ƙarfi, ƙarfi ke gare su. Ba su mutane yanzu ƙarfi ba, sun fi. Da haka wa shadda quwwatan wa atharan fil ardi, sannan kuma sun fi su barin alamomi a bayan ƙasa. Athar shine kufai, idan mutum ya mutu abin da zai bari, min masani'i wa kusur, na kamfanoni da suka bari ko wurin sana'o'i da kuma manyan gine-gine. Mun gane sun fi ne yanzu. Kawai barin ba in kana son ka gane wannan, ka kalli wannan dala wadda ke Misira, pyramids ɗin da ake cewa. Ka kalli wannan abun, ka ga yadda yake da girma, kuma tun shekaru aru-aru yana na yanzu bai salwanta ba, yana na ana zuwa yawon duba idanuwa, ana ganin abubuwan mamaki tattare da su. To shine Allah yake cewa to su mutanen yanzu ba sa kallon irin waɗannan wurare. Fama agna anhum ma kanu yaksibun, da dukiyar tasu da ƙarfin nasu da kaza da kaza duk da suke da shi bai amfana musu komai ba a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya halakar da su, sun zama tarihi. To kai yanzu sai ka ce ka fi ƙarfin Allah? Haka ga baka fi ƙarfin, in dai Allah ya gama da waɗancan na da, to ne yanzu ma ba su fi ƙarfinsa ba. Allah ya ƙara mana imani. Allah ya ce falamma ja'atu
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم، فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat farihu bima indahum min al ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, Allah ya ce su waɗannan al'ummai da suka wuce, yayin da manzanninmu suka zo musu da hujjoji, ay al-mu'jizat az-zahirat, hujjoji mabayyana, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka yi alfahari da abin da ke wurinsu na ilimi. To nan da aka ce bima indahum, shin da abin da ke wurinsu su manzannin, ko abin da ke wurinsu su mutanen da aka aiko wa manzannin? Shi Malam Abubakar Gumi ya ce bima indahum ar-rusul, suka yi farin ciki da abin da annabawan nan suka zo da shi minal ilmi, na ilimi. Amma wani irin farin ciki? Farhu istiza'un, farin ciki na izgili.
Suka wani sun yi maraba, ai kai akwai ilimi, ai kuna bayani, amma duk izgili ne suke yi. Mun fahimta? Allah ya ce suna nan suna wannan izgilin, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai kawo abin da suke mai izgili ɗin nan ya sabka a kansu, shine azaba. Dan suna yin izgili suna cewa a zo da azaban mana, to sai ga azabar ta zo kuma sai suka halaka. Falamma ra'au.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah ya ce falamma ra'au ba'sana, yayin da suka ga matsananciyar azabar mu, lokacin da za a halakar da su kenan, suka ga azabar ta to ga dangadan za ta halakar da su. Qalu amanna billahi, sai suka ce mun yi imani da Allah wahdahu shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma duk abubuwan da muke hada Allah da shi a da. Da azaba ta zo sai suka yi imani. Kaji imanin da suka yi, amma ba su yi wannan imanin ba sai da suka ga azaba. Allah ya ce lokacin da suka ga azaba, ƙalu sai suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah wahadahu shi kadai, ba tauhidi kenan ba, wa kafarna bima kunna bihi mushrikina, duk wani wanda ba shi ba mun yi mai kafirci, mun butulce masa, mun masa tawaye, ba ma bauta mashi. Wannan daidai yake da la ilaha illallah, daidai yake da la ilaha illallah, domin an samu annafi, an samu al-ithbat a ciki. Mun gane? To wannan imani nasu zai masu amfani ko ba zai masu amfani ba? Allah ya ce mi.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafiruna. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum, wannan imanin nasu bai musu amfani ba. Lamma ra'aw ba'sana, yayin da suka ga azabanmu, imanin bai musu imani ba, bai musu amfani ba. Sunnatallahi, wannan sunnar Allah ce, allati qad khalat fi ibadihi, wadda ta riga ta gabata a cikin bayinsa, ay fil umami, cikin al'ummomin da suka gabata. Ay la yanfa'uhum al-iman waqtu nuzulil azab, imani bai amfani lokacin da azaba take zabka. Idan da azaba ta fara sauka, to ba maganar imani, ko kai Allah bai karɓar shi. In za ka yi imani, ka yi kamun azaba ta zo. Kenan yanzu da ka yi imani don wa kai? Na azaba kai. Ku sai Allah ya rejectin wannan imanin. Ba haka Fir'auna ya ba? Amma Fir'auna wace irin bi ne ba a yi masa bai imani ya kiya, har sai da ya zo ruwa ya haɗe shi, ya ga mutuwa ƙuru-ƙuru, sannan ya ce mi? Ya imani da wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Allah ya ce mi? Al'ana, yanzu ne za ka yi imani? Waƙad asaitu min qabl. Sunnar Allah shine in azaba ta zo, to a lokacin ko mutum ya ce ya imani, imanin bai yi. Duk wanda zai imani, ya imani kafin azaba ta zo. Mun gane? Shine sunnatullah. Allah ya ce wa khasira hunalikal kafiruna, kuma kafirai suka yi asara a lokacin da wannan azaba ta zo musu, suka halaka, a karkashe su, shikenan suka mutu ba imani. Allah ya tsare mu. Mu al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya yi addu'a, ya roƙi Allah kada a halakar da mu da azabar Allah halakarwa ta gaba ɗaya. Allah ya karɓi wannan addu'a. Shi ya sanya tun lokacin manzan Allah har kawowa yanzu ba ya azaba ba al'ummar gaba ɗaya ta halaka, sai dai sashi-sashi. Wani sashi sai a kai azabar ta halaka wanda za ta halakar, amma wani sashe ba a kai ba.
Amma dai a ce an yi kowa ya mutu, kamar yadda Samuda kowa ya mutu, kamar yadda Ada kowa ya mutu, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu kowa ya mutu, an banda wanda ke cikin jirgin ruwan nan. To al'umma manzan Allah ita ba ya mata haka ba. Mun gane albarkacin addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratu Gafir. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gabanta, Suratu Fussilat. Abinda muka karanta a cikinta na daidai, Allah shi ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Wannan zaɓe da aka yi a gama, muna roƙon Allah ta'ala ka sanya albarka ga shugabancin shugabannin da aka zaɓa, ka musu jagora, ka aza su akan abin da yake daidai, ka ba su ikon.
Wani ɗan uwana ya ɓace a Nijar, har yanzu ba mu san inda yake ba, muna bara.
To, yana cewa wani ɗan uwansu ya ɓace, har yanzu ba a ji labarinsa ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana shi, ya dawo da shi zuwa ga danginsa da 'yan uwansa cikin aminci. Allah muna roƙonka, dukkan wanda suka samu kansa a wani hali irin wannan, Allah ta'ala ka sanya musu mafita, ka kuɓutar da su. Waɗanda kuma ba samu kansa a irin wannan hali ba, Allah ka amintar da mu a duk inda muke da amintarwarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.